Ƙa'idodin addinin, abin da ake kira shari'a. Ko da yake mun lalata sunan shari'a a ƙasar nan da nufin wai ma'ananta yanke hannun mutane. Ha? Idan ka ce wa ɗaliban yara 'yan ƙanana waɗanda suke zuwa tafizul Qur'an, waɗanda suka ɗan fara yin nisa, idan ka je ka same su ka ce su karanta maka surori daga Yusabbihu, ba ita ce Juma'a ba? To sai wace sura bayan Juma'a?
Munafiqun.
Ha? Munafiquna. Sai wace?
Taghabun.
Ban ji ba.
Taghabun.
Tagabun. Sai wace?
Talaq.
To kaji, sai talaq. To mecece suratul talaq? Ba sura ce da take magana akan saki ba? Take ba da ƙarfi a yi saki ko take gargaɗin kar a yi saki? Ba tana cewa a yi saki ba ne. To kuma sai ta faɗi ƙa'ida wanda shi ne wannan ƙa'idodin su ne ai shari'ar. Sai ta ce idan za ka saki mace, ka sake ta akan gaɓar idda ko? Kuma ka kiyaye iddar. Kuma kar ka fitar da ita daga gidanta, ita ma kar ta fita in ka saki mace. Wannan ba shari'ar Allah ba ce? Ana bi a garinku? To kuma shine kuka zo kuka ce kuna so wai ku yi wata shari'ar yanke hannu? Ai ba za ta yiwu ba. Saboda haka bayan aƙida akwai shari'a, shari'a kuma ba yanke hannu ba ce. Shari'a shine bin ƙa'idodin addinin musulunci a kowane al'amari naka. Ba ka tilasta wasu su ba, a'a, kai tukun naka kai in za ka saki mace. Ai ba inda ya fi kamata mu nuna muna bin shari'a kaman a jikin 'yancin mace. Mu ba matanmu 'yanci irin wanda shari'a ta ce mu ba su, kar mu sake su don gishiri bai ji ba a miya. To bayan wannan kuma akwai kulawa da halayen ƙwarai. Wayannan su ne abubuwa guda uku, jiya na faɗe su. Na ce aƙida, ibada, mu'amala, su ne suka haɗu suka samar da addinin. Aƙida ita tana haɗa ka da mahalicci ne. Hakanan ibada tana cika aƙidarka ce wacce take haɗa ka da mahalicci. Amma mu'amala ita ce take zaunar da kai lafiya a duniya. Ina fata ana fahimta. Don haka ita wato mu'amala ita ce za in ka haɗa da aƙida da ibada, to sai ta mai da kai muhsini. Ba dama ka zama muhsini ba tare da kana da mu'amala ba. Kun san matakan addinin uku ne: ko dai ka zama musulmi, ko ka zama mumini, ko ka zama muhsini, can ƙwaƙoli kenan. What we are saying here is that Islam is a combination of faith, worship, and interaction, a complete way of living. It gives a great deal of concern about the menu so that Muslims know how best they interrelate. أركان الإسلام بشكل أخص وأركان الإيمان وأركان الأديان السماوية بشكل أعم بذلت اهتماما جزيلا بمبادئ الأخلاق. Rukunan musulunci in mun dube shi a keɓance ko kuma rukunan addinan sama gaba ɗaya, in mun kalle su gaba ɗaya, za mu ga Sun ba da kulawa mai girma, sun ba da kulawa ma mabadi'ul akhlaq, wato fundamentals, tushe na halayen ƙwarai, halayen kirki. ولقد حدد الرسول صلى الله عليه وآله وسلم الإسلام الغاية الأولى من بعثته والمنهاج المبني في دعوته بقوله: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Wato ya ce inna ma bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Wato manzon Allah ya iyakance asalin manufar musulunci, manufar aiko shi, da cewa ita ce mai cika halayen ƙwarai. Ba wanda zai yi musu da ni, ko shi ɗan bindiga ba zai yi musu da ni ba in na ce kai ka san ɗan bindiga ba mutumin kirki ba ne. Ko za ka yi musu da ni? Ɗan bindiga mutumin kirki ne? To kaga kuma ya zo ya ce shi musulmi ne, kaga akwai magana kenan. Ya saba wa asalin manufar aiko manzon Allah. Manufar aiko manzon Allah shine a cika kirki. Kuma ina so ka gane, duk abin da aka cika shi an fara ne. Ko baka jin Hausa ne? Duk abin da aka cika shi an yi mai? An fara ne. Sai an fara abu ake cika tashi. To wane ne ya fara kawo kirkin kenan? Sauran annabawa. Dukkan annabawa sun zo su kawo kirki duniya ne. Annabi Nuhu ya zo ya yi nashi ya tafi. Annabi Shu'aibu, Annabi Hudu, annabi, dukkan annabawan nan, har Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawud, annabi, dukkansu kowa ya zo ya karantar da kirki, amma kirki ya ƙi cika. Ina fata kana fahimta. Yanzu sai aka kawo mai cika tashi, shine wa? Sai ya za ka yi da wani, a'a, addini na ya fi naka. Yi kirki fiye da shi. Kenan idan mun fahimci karatun nan da kyau, dukkan addinai sun koyar da kirki. Duk wanda bai da kirki kar ya ce wai shi mai addini ne. The pillars of Islam in particular and the pillars of divine religions in general paid great attention to the principles of morals. The messenger of Islam defined the paramount purpose of his mission and the method outlined in his call by saying, "I was sent to perfect morals." Wannan kaga ya nuna mana dole ne mu zama masu kirki. فكأن الرسالة التي خطت مجراها في تاريخ الحياة وبذل صاحبها جهدا كبيرا في مد شعاعها وجمع الناس حولها لا تنشد أكثر من تدعيم فضائلهم وإنارة آفاق الكمال أمام أعينهم حتى يسعوا إليها على بصيرة. Wato shi saƙon musulunci wanda ya tsara magudanarsa a tarihi, a tarihin rayuwa, mai wannan addini Ya yi ƙoƙarin ya yaɗa hasken da tara mutane a gefen wannan hasken domin ya ƙarfafa daraja ya kuma haskaka yanayin cika a gaban mutane domin su yi tafiya akan hasken wannan rayuwa ta addini. Hasken rayuwa yana nan ne akan hasken halayen ƙware. Wal ibadatu allati shuri'at fil Islami wa tubirat arkanan fil imani bihi laysat tuqusan mubhamatan min an-naw'i alladhi yarbitu al-insan bil ghuyub al-majhula. An ta muku wacce kuma aka ɗauka rukuni ce ta musulunci da rukunin imani, ba wai wasu harkoki ne da ba su da ma'ana ba fa. Sallah ba wai abu ne wanda bai da ma'ana ba kawai, wai sai dai tana haɗa ka da alaƙa da gaibi, ba haka ba ne. Kuma musulunci ba yana sa ka yi aikin da baka san ma'anan shi ba ne. A'a, farillan da musulunci ya lazumta maka kuma ya lazumta wa kowa abubuwa ne: al'aƙa'id wal ibada wal mu'amala. Su ne abin da musulunci ya koya maka: aƙida, ibada da mu'amala. It is as if the message that took its course in the history of life and its author made a great effort to extend its race and gather people around it seeks nothing more than to consolidate their virtues and illuminate the horizons perfection before their eyes, so that they may seek it with insight, the kind that binds man to unknown sin and assigns him to perform mysterious actions and meaningless movements. No, that is not the essence of religion. The essence of religion is to reconnect man with man, to make a perfection in relationship between man to man. To, dama abin da muka ce manufanmu akwai musan menene cardinal virtues. Al-akhlaqul hasana. It is possible to have positive attempt capable of presenting analytic explanation of the Islamic view of cardinal moral virtue.